Shi da Allah shi ne mai bayarwa da wanda aka ba. Bambancin da ke tsakanin Allah manzan Allah da manzan Allah da Allah shi kenan. Don ba ɗayanmu da zai saya nan ya gwada wani ne hakikanin manzon Allah. Hadisi na Uwaisu Karni radiyallahu anhu yana cewa Abu da Sayyidina Umar yana ce mai, yaya ka zo ka mun zo muna tambayar labarinka, da muka tambayi labarinka muka yi maka sallama da sunanka, kai kuma ka sake an samu na sallama da sunan kowanne ɗaya daga cikinmu. Wa ya sanar da kai wa'anda sunan na ke namu? She ya murmushi ya dariya ya ce, a wanda ya sanar da ku shi ya sanar da ni. Kan kuwa bai yi zamani da manzon Allah ba, bai yi zamani da khalifan manzon Allah ba, Sayyidina Abubakar Siddiq, ya yi zamani ne da Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ga shi kuma mai matashi. Shi suka duba juna, a to yanzu kai ka ce mana ka yi zamani da manzon Allah, da ba kai zamani da manzon Allah ba, ka ce mana shi ya gaya maka sunan na kiwo. Shi da bai su kuku yi zamani da manzon Allah ne? Shi suka sake duba juna da kisu. Shi ce ba ɗaya daga cikin kun da ya zamani da manzon Allah, shi dai inuwa kuka yi zamani da shi. To so shi ba wanda ya san manzon Allah shi ne hakikanin Allah da ya halicce shi. Kuma ba bambanci tsakanin shi da shi. Bambanci kenan na gaya muku, wanda aka ba da wanda ya bayar. Dukkan komi na manzon Allah, Allah ya bashi. Dukkan komi na Allah kuma ya ba manzon Allah. Shi ne Alƙur'ani yake cewa cikin Alƙur'ani, wa ma atakumur rasulu, wa ma atakumur rasulu, wa ma nahakum. Yace in kuntum tuhibbuna Allah, yace yuhibbukum Allah. Haba jama'a, sau shi za mu takaita a nan, ba dogon zance za mu yi ba. Mun gode ma Allah da yake mai annabinmu annabin soyayya, addininmu addinin soyayya, littafinmu Alƙur'ani mai girma littafin soyayya, al'umma Annabi Muhammad duka kaf baki ɗaya, mu duka al'umma ne na soyayya. An tambaya yau taruwan da namu me ya haɗa mu in ba soyayya ba? Wane mutum? To saboda shi, alhamdulillahi rabbil alamina, mun gode ma Allah da Allah ya samu cikin bayi masu daɗin kai, masu rabo, da yake muna cikin wannan al'umma. Kuma mai Shehu Ibrahim ya roƙon muna yana cewa wai khirli sahaban fudalan wa khirli min kulli shay'in ghayrahu wa kulli. Wani kuma cikin kasida yana cewa afid lana al-fuyud wal asrara wal tuksir al-arzaqa wal anwara, amma hassin qulubana min al-awhami wa ayyid al-afham bil ilhami, najjini simar al-ilm wal imani wa natahalla sub al-ihsani. So shi alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya kai mu badin badada. Dukkan waɗanda suka taru a nan suna murna, suna farin ciki da wannan taro. Ubangijin Allah shine mai sakawa, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Shekannanmu da suka zauna nan suka amfanar da mu, muka samu albarkacinsu, Allah ya koma da kowa gida lafiya. Waɗanda yake suna makwabta da muka dame su da kwaramniya da hayaniya, da yake abin da muke yin da ma ba sa so, to Ubangijin Allah ma ya saka musu da alkhairi, ya ba su ladan abin da muke yi, saboda su fahimci abin da muke yi nan babban abin alkhairi ne, babban abin mai wanda yake mai daɗi kai mai rabo, shi Allah ke sa shi a ciki. Mu kuma mun gode ma Allah da Allah ya sa mu a ciki. Shugabanninmu, Maulamu Shehu na Ahmad Tijjani, Maulamu Sahibul Faila, da suka tarbiyyatar da mu a cikin wannan hanya. Shi ne mawaƙi ne ke cewa da fa yaro bai sani ba, can a gefe ya wanka, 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 wanka. Randa ya kai tsakiyar nan, rannan ya san gurbin da zurfi. La ilaha
illa Allah, la ilaha
Kiyaye mu da ilimi na zamani mai hana ibada.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
To ina laifin Tijani ko ina laifin Barhama? Don suna horon mu sallah da salati ga Muhammad.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ga wani sako kadan daga Maulanmu Sheikh Mansur zuwa ga manyan shehunanmu da suka fito Senegal, wai a isar mai da gaisuwarsa da godiya zuwa gare su, saboda shi ne san kun ji mun sauya yare. Sako ne daga masoyinmu Maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur. Alhamdulillah, wax leen jërëjëf Baay, jërëjëf, ku fani jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay.
jërëjëf Baay,
Niass Goumba Abdoulaye. Alhamdulillah. Mbokk jullit yi, mbokk yi fi teew, teewaay bu barke bi, teewaay boo xam ne dara taxul ñu teew lu dul Yàlla ak Yonent bi, teewaay boo xam ne tamit loo gis rek am na fu mu jaar, am na ay jaar-jaar mu jaar ba mu egsi. Bii jaar-jaar ngeen gis te boole ñu ku dul Mawlana Cheikh Ibrahim Alhaji Ibrahim Niass. Moom moo boole ay xeet ñoo xam ne dañu uute, moo boole ay mbindeef ñoo xam ne Yàlla moo leen bind, waaye moom moo sol seen xol yi ci Yàlla, mu toj xol ya, sol mbootam Yàlla bi laa ilaha illallah ci mbooti, ci xol jaamu Yàlla yi. Ba moo tax kenn ku nekk am na fu mu jugee, am na fu mu dëkk, dëkkuwaay yi uute, fu ñu jugee uute, waaye ñu ngi fi di jokkalante, di musaafaha ak suñu morom yi, di duggante ci Yàlla, di jëflante ci Yàlla, te dara taxul lu dul xol bu set, xol bu fees ak Yàlla, te kenn rootul Yàlla feesal ko ci xol bi ku dul Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahima Niass. Moo tax yéen suñ sëriñ yi fi teew, ñu góor ak jigéen, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax jërëjëfati, jërëjëfati. Saa yu ngeen déggee ni noddukat bi mu ngi noddu di wax Allahu akbar, wala ganaar gi di sab di ne kokoroko, duwul dara lu dul ñu ngi julli ci Yonent bi, di leen ndokkeel, di leen sant ci jëf ju rafet ji bi ngeen ñu wan, bi ngeen ñu omat ci jëf ju rafet bi boo xam ne ci loolu ngeen ñu tarbiyee, loo xam ne tamit da ngeen ñu dàq jëmale ñu ci Yàlla, comme lu Alquran wax, fa firru ilallahi. Ba ngeen ñu omat jëmale ñu fenn fu dul ci Yàlla, Yonent bi. Ci seen barke baay lañ xam Yàlla, ci seen barke baay lañ mel lu ñu mel. Mboolem fu mu toll ak mboolem fu ñu yem, ci seen barke baay la, Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahima Niass. Moo tax amul dara lu leen di fayee lu dul jërëjëf. Yàlla moo am lu leen di fayee, Yàlla moo leen di mun a fay. Moo tax Yàlla Yonent bi, ñu ñoom ñu jàppalante comme lu Yàlla wax ci Alquran, waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tufarriqu. Loolu lañ Baay wan, amul kenn ku dul Baay. Mboolem zawiya yi, mboolem tariqa yi, amul benn baay ku dul Baay Niass. Jërëjëf Baay, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag lii lay wax, lii tamit laa mën a wax, di sàkku ñaan ci yéen. Yàlla na Yàlla barkeel comme li ngeen sopp ci ñun, Yàlla barkeel ñu. Kon nag alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Malam, ka tsaya.
سبحان ربك
عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, an jajirce mu gaba ɗaya. Allah ya saka wa Halifa da alkhairi.
Na gaishe ka abin yabona, baban su faɗi ba, na sallama maka Muhammadina.
Assalamu alaikum 'yan uwa. Zan ɗan yi taliki ne kaɗan. Jawabai da Saidi Kalamul Faida ya gabatar. Na san irin Hausanmu na Najeriya akwai maganganu wanda idan an ji su, to sai a juya ma'anarsu daban. Kar a manta, Hausarsa ba Hausar Najeriya ba ce. Faɗin cewa tsakanin Allah da manzan Allah ba bambanci, da kuma cewa Allah da manzan Allah sun yi kama, yana da kyau a warware su. Allah da manzan Allah sun yi kama, sunansu ne ya yi kama. Shi Annabi Muhammadu, Allah kuma Mahamudu. Fazul arshi Mahmudu wa haza Muhammadu. Sannan a wurin aiki, aikin ya yi kama. Allah yana salati, Annabi yana sallah. Allah yana salati, Annabi yana sallah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci manzo Allah ne daga haskensa. Da Allah yana da kama, kaga Annabi, za ka ce ka annahu hu. Sai dai laisa kamithlihi shay. Amma lallai da Allah ta'ala yana da kama, kaga Annabi, cewa za ka yi ka annahu hu. Saboda bawa ne kuma shugaba, kuma Allah ne shugaba. An ce mai shugaba, ya ce Allah huwa sayyid, Allah ne shugaba. Can kuma sai gashi yana cewa ana sayyid waladi Adam, ni ne shugaban 'ya'yan Adam. In yana gaban Allah sunansa bawa, in ya shigo cikin mu sunansa shugaba. Duk abin da Allah zai yi shi yake Allah ke bayarwa, shi ke rabawa. Allah huwa al-mu'ti wa ana al-qasim. To da haka Hausa da yake fitowa daga bakin mutane daga ƙasashe daban-daban akwai bambanci da irin namu. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Bilal, Allah ya kara mana yadda, ni yana kiran sallah cewa ke ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu. Laraba suna jin haushi, suna fada a kai, sai manzo Allah ce sinu Bilal inda Allah shi. Saboda haka a fahimci waɗannan maganganu da aka yi, kar a ji a ce wai Allah da manzo Allah wai ba bambanci. Ba irin wancan bambancin na Hausa da yake nufi ba. Abin da yasa akwai ayoyi da yawa da suka zo da shi ma'anar da yake so ya faɗa. Da kun ce magana da wani da ku ji wannan kalmar ta fito ba. Amma tun da Hausa ce kuma a cikin ku Hausawa, to shi ne sai ku ji kalmar haka, amma yana so ya fito da ma'anonin ayoyin Alƙur'ani ne. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Ka ji wannan magana ba. Wallahu wa rasuluhu, Allah da manzansa, ahaqqu, shi ya fi cancanta, an yurduhu, su yadda da shi. Shi wanne? Da Tanko da Tanimu, shi ya fi cancanta ka yadda da shi, Tankon ko Tanimu? Kuma Allah ne ke magana, ba wani wani. Saboda haka magana tana da girma ƙwarai, amma a sani ba wai yana magana ba ne akan cewa bambanci irin namu na Hausawa, a ce tsakanin Allah da manzo Allah ba bambanci. A Allah laysa kamislihi shay, Allah ba abin da ya kamar shi. Saboda haka kar a juya masa magana, Ko kuma a ji a ce mun yi taro an ce da Allah da manzo Allah babu bambanci, kuma Allah da manzo Allah sun yi a ba irin kamar ka ake magana ba, ba irin bambancin ka ake magana ba. Yana magana ne akan ayoyin Alkur'ani da suka zo. To haka Allah ya amfana da mu. To yana da kyau in ka ji magana ka fassara ta da irin Hausarka. Kar ka ɗauki Hausar wani ka yi amfani da ita, ka fassara ta da irin Hausarka. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Kuma Shehu Kalamu muna roƙon Allah ya kara masa lafiya, ya saka masa alkhairi, kuma ya mai da shi gida lafiya. Wani lokaci mutane suke juya mu. Wani shi Ɗahiru Usman Bauchi yana faɗi, yana cewa wai mutum, wai yaro ne ya zo ya ce, "Alhaji Ubaka, Alhaji Ubaka zo." Ai kuma shi aka yi. A cikin kira Alhaji Uba, sai ya ce, "Alhaji Uba ka zo." Sai wani yana gefe sai ce, "Alhaji, ka gane abin da ke nufi?" Sai ya ce, "A." Ya ce, "Zagin ka bai ki, zagin ka bai ki, Alhaji, zagin ka yake." Ta me ce? Cewa wai Alhaji Ubaka zo, Alhaji Ubaka zo. To kaga yan uwa, kaga shi wanda ya magana ba zagi yayi ba, amma magulmaci ya ce wai zagi yayi. Roƙon Allah, Allah ya sa ba magulmaci a nan. Allah ya taimake mu.
Wai sai a sake dawo maka da abin magana, wai ku fassara maganar Sayyidi Kalamu da ya ce ku ɗan Ghana ne.
Da gaske, shi Ibrahim ma ɗan Ghana ne. Shehu Tijjani ma ɗan can ne. A me Ghana? Me ma'anar Ghana? Ba Ghana ba? Akwai wanda bai shi Ibrahim gane ba? Ni ma na gane akwai Tijjanawa a Ghana. Na gane akwai Tijjanawa a Ghana. So, me ka ga menene illa wannan? Mu tafiyar mu ba yare a ciki, ba kabila, ba gari, ba fata. Babu. Tafiyar mu la fadla li arabiyyin ala ajami wala li aswadin ala ahmar illa bit taqwa. Wannan shine tsarin mu. Mu babu yare a cikin shi yasa shi mu duk inda ya shiga sai ka ga ya kama da yaren. In ya shiga cikin Nufa sai ka ce Banufe. In ya shiga cikin Yarba sai ka ce ga shi Yarbawa. In ya shigo cikin Hausa ka ce Bahaushe. In ya zo cikin Dagomba ka ce Badagombe. In ya shiga cikin Turawa ka ce Bature. In ya shigo cikin Laraba ka ce Balarabe. Saboda haka lallai mutumin nan naku shi ma ɗan Ghana ne. Shi yasa kuka ga gasu nan 'yan Ghana sun zo, duka yau dangi na ne da 'yan uwana baki ɗaya. Allah ya kara mana soyayyar juna, Allah ya kara mana son juna, Allah ya haɗa kawunan mu.
Alhamdulillah. To, alhamdulillah, wannan tafsiri ya tabbata. Daga Ƙauran Namoda za mu ba shi minti 2 wanda zai karanta mana wani abu na Alƙur'ani.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي، أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن Ibn Amir ad-Dimashqi. Ina godiya ga Allah da Sheikh Mansur har ya sanni ina Ƙauran Namoda a Zamfara State tare da abokan tahiyata Malam Safwanu da Malam Faruku, yayyena, malamaina, da abokina Malam Jafaru da direban mu da ya ɗauko mu, sun si labarin mauladin da Sheikh Mansur ka shiryawa irin wannan mahalli a garin Kaduna, da in ka zo za ka ce lalle wallahi malamai Kaduna, lalle wallahi malamai Kaduna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Sheikh Malam Tanimu mai rawani, shi ma muna nauyi a kansa ba da daɗewa ba.
Assalamu alaikum. Zan yi magana biyu. Na Ƙauran Namoda ɗin nan da ya magana ce Kaduna, da a wani baiti suna cewa Kaduna wa Jos man kana yaskunuha, sai Imam Sheikh Ibrahim Mansur Imam ya ce Kaduna wa Jos man kana yaskunuha yakunu taqiyan qa'imul layli sa'ima. Allah ya saka masa da alkhairi. Mutanen Ghana, ku san wani abu, wallahi duk ku 'yan Najeriya ne. Ba wata magana. Kai sunanka Mai Kano, akwai kan Najeriya ne? Mun gano duk ku 'yan Najeriya ne. Salamu alaikum.
Rabbi ninka salati ga Mustapha Albashari, shugaban bayi wanda ya fi kowa zikiri, alihi da sahabbansa tsarkakakku na gari, hadda jikoki ne diya ga babban lamari.
في قلوب ليس فيها الله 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 حب طه لا خراب. الله الله الله، إن أرضا ليس فيها الله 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 حب طه لا يباب.
Ɗahir kullum kiransa istighfari ne mai tuba, cewa a Ƙur'ani Allah ya ce yana son mai yin tuba, cewa salatin manzon Allah ba adadi mai zami galaba. Allah da kansa yana yin salati, Ƙur'ani ya faɗa ba wai ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم 'yan uwana mutanen wannan waje, mutanen garin Kaduna, musamman shi wannan babban bawan Allah da ya haɗa mana wannan taro gaba ɗayanmu muka haɗu a wannan waje. Kowa ya ga fuskar ɗan uwan shi ma a nan wajen sadaka ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai sama lokacin da Kalamul Faida yake cewa mu tambayi Shehu Mansur cewa ɗan Ghana ne, dama na ga yawan mutanen wajen ne. Yanzu in aka ce Ghana ne, kaga in yadda kenan kowa zai je nemi passport ɗinsa, duk Ghana za a wuce kenan. Amma kuma sai ya fassara mana cewa Tijjaniyar ai ita ce Ghana, passport ɗin kuma shine casbunan da suke hannun mu gaba ɗaya. To alhamdulillah, mun gode wa Allah, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka musu dukan su biyu, duka duk malaman da suka zo wannan waje da sarakuna gaba ɗaya. Hakika mun haɗu a wannan waje da yawa, wasu za su ce cewa ya aka yi Shehu Mansur bai haɗa maulidinsa a tun Rabiul Awwal ba, har sai ga watanni ya yi wata ya yi wata an zo waje? To wannan ai shi yake gwada babban soyayya, soyayya yake tabbatar da haka. Dan shi Allah kullum yana jira ya duba bayansa ne ya ga cewa me ya ba su. Idan ya ba su, suna lura da shi, suna san abun, suna sa ido a kai. Idan ba su sa ido a kai ba, to wani waje ko Allah ya kira mutane gafilallu, ko wani kuma wani waje ya gaya musu ba su damu da abin da suke tare da shi ba. Misali, Qur'ani yana cewa wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum anha muridun. Da yawa mutane suna ganin ayoyin Allah, amma in ayoyin suka wuce suna kallon su sai su yi kaman ba ayoyin ba ne, su yi kaman ba su gani. To kaga kenan cewa duk wanda aka samu fiyayyen halitta kamar manzon Allah Muhammadu ya zo ya wuce, watanninsa suka wuce, har watanni suka wuce, baka tara jama'a ka gaya musu cewa an yi Annabi Muhammadu ba, to ka bar wani babban ayan Allah ta wuce baka sanar da wannan ba. Kaga mu anan alhamdulillahi, tunda ba wani aya a cikin halittun Allah da ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan in ba baka lura da ayan ba, kar ka yi tsammanin karamar Allah in ya ce wa ka'ayyin min ayatin yana nufin aya wani sai babban abu ne. A'a, shi Allah Fir'auna ma idan baka kalli gawansa ba, Allah yana kiranka gafili. Allah yana cewa fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau za mu tseratar da jikinka saboda ka zama aya ga wanda za su zo baya. Kamar wani ya tambayi aya Allah ne, To wai shin Fir'aunan dole ne sai in ayar sai an kalla ne? Allah ya ce ai wa inna kasiran minan nasi an ayatina la ghafilun. To in dai har Fir'auna kallonsa Allah ya ce wanda bai ga wannan ayan ba ko bai ji tarihinsa ba gafili ne. To ya kake tsammanin wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa ya zo ya wuce ba a tara duk mutane aka gaya musu wai Annabi Muhammadu ba? Wannan shine reason din da yasa ake maulidi Annabi Muhammadu. Sannan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malamai sun karanta mana tarihin shi a nan wajen. Misali, kamar yadda aka karanta mana tun daga wata na farko, wata na biyu, wata na uku, annabawan Allah da suka ta zuwa suna ganin mamansa kafin a haife sa, suna ce mata assalamu alaiki, assalamu alaiki, assalamu alaiki. Wani karatu da aka karu da shi a nan wajen shine masu cewa a'udhu billahi cewa iyayen Annabi suna wuta. To wai shin mun dai san sunnonin annabawa a Alkur'ani, sunnonin su shine Allah abin da yake gaya mana abin da suke yi: wa ila Madyana akhahum Shu'aiban qala ya qaumi ubudu Allah ma lakum min ilahin ghayru, wa ila Adin akhahum Hudan qala ya qaumi ubudu Allah ma lakum min ilahin ghayru. To wai shin a duka annabawan nan da suka zo wajen Sayyida Amina, a rasa annabi guda ɗaya da zai gaya mata ta musulunta? Tunda su an ce kana ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru. To duka annabawa an ce sun zo wajen Sayyida Amina, amma tun daga annabin farko wata na ɗaya har zuwa wata na tara ba a samu annabi ɗaya da zai ce ta musulunta ba. Wannan ba sunnonin annabawa ba ne. Don haka ta yaya za su ce Sayyida Amina ta musulunta bayan ga Annabi Muhammadu a cikin cikinta? Wai ka san me yasa Nana Fatima ba ta jinin haila irin na mata? Saboda Annabi ya ce Fatima ke rabin jikina ne, sai sa ta samu wannan tsarkin. To ya kake tsammanin rabin jikin Annabi baya tare da kazanta da yake tare da mata? To ina jikinsa gaba ɗaya kuma da yake cikin wata mata sunanta Amina? Babban point ne masu wannan maganganu su dinga dubawa. Kaga su sun shiga cikin cewa wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun kenan. An ce maka ta ga annabawa, ta ga annabawa, ta ga annabawa, amma ba a samu annabi ɗaya da zai ce ta musulunta ba. Wannan kamar suna wato gaya wa annabawa maganan banza ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a cikin mahaifiyarsa yana wata 4 ko zuwa wata 6, babansa ya rasu, mamansa ta ɗauki nauyin shayar da shi har zuwa ita ma ta ba wa Halimatu Sadiya. Mu masu zama a nan wajen mu yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ƙaramin alheri ba ne ka gane ka samu wani annabi yau bayan shekara 1440 har kai maulidinsa. Dalili, lokacin da aka haifi Annabi a cikin garin Makka, masu shayarwa da suka zo, idan suka shiga gidan wato Abdulmuttalibi suka tambaya akwai wani jariri da za mu shayar, sai a ce musu maraya ne, sai su ce ba za su ɗauke shi ba, sai su fita. Duk wanda ya shigo ya kalli Annabi Muhammadu, in aka ce masa babansa ya rasu, sai ya ce ba zai ɗauka ba. Har aka gama ɗiban yaran wasu wanda ake cewa 'ya'yan wasu ne, 'ya'yan wasu ne, 'ya'yan wasu ne aka ɗiba. Abin da ya hana Halimatu Sadiya ƙarasowa garin da wuri shine dokinta baya da lafiya, yana tafiya baya da isasshen ƙarfi, sannan mijinta ma ba su da kuɗi. Tare aka taso amma an riga ta isowa. Don haka daga zuwa ta tambaya ina gidan da ba a ɗauki yaro ba, sai aka nuna mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ta ɗauke shi, kamar yadda jiya aka karanta mana a filin maulidi ake gaya mana, da ta ɗauke shi yadda Sharif ya karanta mana, sai Annabi ya yi magana da ita, ya take tambayansa, yake tambayanta ya sunanki, sai ta ce masa Halimatu Sadiya, tare da ba kowa ne yake jin wannan language ba. Sai ya ce mata hilmun wa sa'adu, wato mafarki mai daɗi kuma da farin ciki a wajenta. Da ta ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ba shi nononta na dama, akwai wani abokin shayarwarsa ta ba shi nononsa na hagu. Da suka tashi da safe za a tafi, wa'innan mutanen da suka ɗauki yaran manya-manyan jama'a, Sai ga dokin Halimatu Sadiya ya zo ya wuce dokin su da mugun gudu. Sai suna ce mata, "Halimatu Sadiya, ki tsaya mana, ki tsaya mana." Tana cewa, "Wallahi ni ma ban san me ya samu dokin ba, da baya da lafiya, yanzu kuma na ga ya fi kowane doki gudu." Me yasa? Da Allah jama'a, da mutanen nan sun san dokin su in ya ɗauko Annabi Muhammadu zai gudu, za su bar shi? Ma'ana kenan da wanda ya san alherin da muke samu in yi maulidi, shi ma da ya yi maulidi. Bayan ta koma gidanta, dabbobinta duk inda suka je suka tsaya sai a ga nononsu ya cika. Sai mutanen garin suna cewa, "Duk inda dokunan ko dabbobin Halimatu Sadiya suke zuwa su ci abinci, ku kai wannan dabbobin wajen, mun ga dabbobin su sai kiba suke yi." Za su kai su wajen su ci abinci, amma ba su yin irin jikin dabbobin Halimatu Sadiya. Da sun san Annabi Muhammadu da suka bari a Makka, da sun ɗauko shi, dabbobin su za su cika, da za su bar shi? Ma'ana ne wanda ya ce ba zai maulidin Annabi, shi ma bai san me muke ji ba ne. Da ya sani, wallahi da ɗan izala shi zai fara zuwa nan ya yi wa Shehu Mansur godiya wannan taron jama'a da suke wannan wajen. Dan ba wai anguwan nan kaɗai ba, yau garin Kaduna gaba ɗaya, yadda kake ganin tauraro daga sama, haka mala'iku suke ganin wannan wajen daga ƙasa. Ba dan komai ba, saboda manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwarsa har ya kai ya girma, ya kai ga lokacin da an aiko shi, ko kuma kafin a aiko shi, lokacin da aka rusa Ka'aba. A nan ina so in ƙara jaddada maganar mai girma Halifan Maulana Sheikh Abul Fati, abin da ya ce mana maganar haɗin kai jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu an gina Ka'aba, ana musun waye zai ɗauki Hajarul Aswad ya sa a jikin Ka'aba. Wannan kabilar ce mu za mu ɗaga, wannan kabilar ce mu za mu ɗauka, wannan kabilar ce mu za mu ɗauka. Annan sai aka ce to shi kenan, a ajiye, duk wanda ya fito daga wancan ƙofar shi zai fara zuwa ya ɗauki wannan dutse. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo bai ɗauki dutsen direct ba, sai ya ajiye shimfiɗa, ya sa dutsen a tsakiya, sai ya sa kowane kabila su ɗauki gefen tsumman wannan, ya dama ko kwana ne tsumma, wannan su ɗauki wannan, wannan su ɗauki wannan, wannan su ɗauki wannan, wannan su ɗauki wannan, ya ce su ɗaga. Suka kai har bakin Ka'aba tukunna, tukunna sai ya sa hannunsa ya sa a jikin Ka'aba. Ma'ana nan kamar yadda Maulana Sheikh Mansur ya gaya mana, ya ce cewa mu tafiyan mu inna akramakum indallahi atqakum ne, ma'ana la farqa baina ajamiyin wala arabiyyin illa bittaqwa. Wannan duk abin da ka gani, waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu ɗin nan da Allah ya faɗa, shine wannan zaman da muke a wannan wajen. Kuma in maganan bambanci ne, shi fa Allah in ya faro bambanci zai ce wa min aljibali jududun bidun humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud. Ba duwatsu kaɗai ba, wa minan nasi wad dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalika innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Duwatsu akwai farare, akwai jajaye, akwai baƙaƙe. Mutane akwai jajaye, akwai farare, akwai baƙaƙe, akwai kowane irin kala. Kowane irin kala ana samu, amma wanda ya fi ku wanda ya fi tsoron Allah. Sannan saɓanin ra'ayi duk shi yake jawo wannan matsalolin. Yadda Allah duka wannan wajen ba wani wanda yake kama da wani, sai dai in akwai Hassan da Hussein sun zo ban sani ba. Amma ba wanda yake kama da wani a wannan wajen, ba wanda ya sa rigar wani ya bar na wani a nan wajen, ba wanda ya ɗauki sunan wani ya ɗauki sunan wani, amma duka muka yi haƙuri. Kalolinmu daban mun haƙura, fiskanmu daban mun haƙura, wani ya fi kyau, wani ya fi muni, duka muka haƙura. To me yasa dan an samu saɓanin ra'ayi ba za a haƙura ba? In dai mun yi haƙuri akan kalan fatan mu, to bai dace mu yi saɓani akan, mu yi faɗa akan saɓanin ra'ayi ba. Shi saɓanin ra'ayi wani kansa yana ja. Yanzu ya ishe ku kaɗai magana malamai biyun nan suka yi, amma da ba dan malami ɗaya ya fassara mana ba, da ba za mu gane ba. A waje ɗaya kuma muke gaba ɗayan mu. Ya yi magana sai da wani malami ya karɓa ya ce a'a, ana samun bambancin Hausa, ana samun bambancin gari, ana samun ma'ana da ba dan ya faɗa ba da akwai wani wanda ra'ayinsa zai tafi da wani abu daban, amma aka riƙe ƙwaƙwalwa aka gaya mata saɓanin ga yadda take. Kamar yadda ya faɗa shi yana misali, ka ce hajiya uwa ki zo, hajiya uwa ki zo, hajiya uwa ki zo. Duk wanda ya zo wannan zagi ne, amma akwai hajiya uwa kuma ki zo ki zauna, shine magana.
Don haka saɓanin ra'ayi baya nufin mu zo mu ɓata. Innama yadda watanni ne suke, wannan maganar da Halifa ya gaya mana, musamman mu Tijjana, musamman samari, mu kula da gaske. Wannan abun ya fara shiga tsakaninmu, ya fara mana illa. Wannan zawiya daban, wannan zawiya daban, wannan shehinsa, wannan shehinsa, wa kullu yadda'i wasfan bi Laila. Kowa yana cewa Laila nashi ne, Laila nashi ne, bayan Laila bata san kowa a tarihi ba. Shehu mu ɗaya ne, Shehu Tijjani. Banda wannan, ba dan ma Shehu Ibrahim ya zo ya sauke kai mana abun ba ma, to da kuma ya sabanin mu ya zai kasance kenan? A hakan ma mun samu Shehu Ibrahim kenan. Dan haka jama'a, maganan babban magana ne abin da ya gaya mana. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso, a nan ya karaso har aka aiko shi. Da aka aiko shi ya zo ya shiga garu Hira'in. Jibril ya fito ya ce masa, "Kai karatu, kai karatu, kai karatu." Da ya gangaro ƙasa, abin da ya ce, da ya gangaro, abin da ya faɗa, ina so in faɗi wani martabobin wato matansa da farkon sahabinsa ne in gama magana na. Matansa na farko, saboda girmanta, da ya gangaro daga dutse, lokacin Abu Jahil bai musulunta ba, Hamza bai musulunta ba, dukkan garin Makka ba wanda ya musulunta. Ya kamata a ce Annabi da ya gangaro cikin gidan baffaninsa ya tafi saboda ya ga abin tsoro, amma bai tafi wajen kowa ba, wajen matarsa ya tafi, na Khadija. Ma'ana abin da yake gani a wajenta baya gani a wajen sauran mazan gaba ɗaya. Ma'ana duka a nan shi ma wani ma'ana ne na cewa duk wanda, kamar yadda maulidin nan maza da mata muka zo, wanda ya san yana da iyalinsa ya musu zama na alheri, sai ka ga maimakon ka dinga fita kana hira da abokananka suna gaya maka maganar da bai dace ba, matarka kaɗai ta isa ta baka shawarar da zai amfane ka. Wannan kenan. Babban sahabinsa Sayyidina Abubakar, da zan gama magana da shi, babban misalin shi, da za su shiga dutse, sai ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ka jira a nan wajen, bari in shiga cikin dutsen nan in gani in akwai wani abin da zai yi cuta ma ya fara samu na kafin ya same ka, ya Rasulullahi." Da ya shiga cikin wuta, sai ya ce wa matarsa da 'yansa, "Imkusu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu ala an-nari hudan. Falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al-muqaddas tuwa." Anan dai, a nan an gaya masa, "La takhaf, la takhaf, la takhaf." A Qur'ani ya fi sawaye ga an ya ga maciji, walla mudbiran walam yu'aqib. Aka ce masa, "Ya Musa, la takhaf." Aka ce masa ya je wajen Fir'auna ya gaya masa ya daina azabtar da Banu Isra'ila, kuma shi ba Allah ba ne. Ya ce, "A'a Allah, inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun." Har yanzu tsoron bai fita ba. Ya ce, "Ga Haruna nan, dan uwana nan." Aka ce tafi shi da Haruna nan ma suka ce, "Rabbana innana nakhafu." Allah ya ƙara gaya musu, "La takhafa innani ma'akuma." Daga nan suka tafi wajen Fir'auna, fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa, qulna la takhaf innaka antal a'la. Har yanzu ne ba a samu ba, sai ran da aka halakar da Fir'auna, Banu Isra'ila da suka ga Fir'auna ya fito da sojoji miliyan 1 ga gaba teku. Falamma tara al-jam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun, qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Sai a nan ne ya iso munzalin da Sayyidina Abubakar ya iso a wannan wajen. Da aka masu zagin Sayyidina Abubakar ɗin nan su daina, ba ƙaramin magana ba ne. Taɓa Sayyidina Abubakar taɓa Annabi Muhammadu ne, taɓa Annabi Muhammadu kuma taɓa Allah ne. Allah ya sa mu gane, Allah ya saka muku da alheri. Shi wannan babban mutum, babban malami, Allah ya saka maka da alheri da kai ne mu duka wannan wajen. Yanzu in ka tambaye kowa a nan, wani daga ina yake, daga wani gari, daga wani gida, da ba dan wanda ya karatu da ya ce daga Ƙauran Namoda suke ba, na yi tsammanin mutanen Kaduna ne wannan. Amma kaga wannan kenan shi ne ya faɗi nashi. Allah kaɗai sauran kuma in sun faɗa kuma wani ma za mu ji Allah zai ce ba daga duniya yake ba. Alhamdulillah, Allah ya saka masa alheri, Allah ya biya musu bukatun su duniya da lahira, Allah ya kiyaye ku. Duk wanda ya zo nan, mutane ɗaya bayan ɗaya, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa abin da kuka kawo mishi na ziyara ku je gida ku samu abin da ya fi wannan. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام
عليكم. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa Saurari waɗannan daɗaɗɗen jawabai a cikin janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Annabi dole gaban ka dinga fadanci.
Kasaitacce annabi, dole gaban ka dinga fadanci.
Kasaitacce annabi, dole gaban ka dinga fadanci.
رسولنا صلى الله عليه وسلم. الحمد لله على القائل طه ما أنزلنا عليك في القرآن عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن تنزيل ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Malam. Zauna. Malam. Zauna mana.
القائل في حقه إنا فتحنا لك فتحا مبينا. القائل في حقه يس والقرآن الحكيم. القائل في حقه صلى الله عليه وسلم النجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. القائل في حقه أمتي أمتي. قالوا لسنا أمتك يا رسول الله. قال الذين يأتون من بعدي يود أحدكم أنه فقد أعلموا وما لكم لأنه ولا. القائل في حقه تناقضوا وتناصروا لأنه بعيد بكم الأمة يوم القيامة. القائل في حقه صلى الله عليه وسلم. Jama'a, manyan malamai, muridai kuma da yan uwa da manyan malamai suka gabata a wannan wuri mai albarka, muna muku sallama irin sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum. Mahsusan sahibu dasti Alhaji Sheikh Malam Ibrahim Mansur, sayyidul infisha'il faidiyatul asali, domin in ka ba shi wannan suna to sai ka ga babu wanda ya dace da sunan sai shi. Shi ne sayyidul infisha'il faidiyatul asaliya. Allah ya ƙara masa lafiya. Ina miƙa gaisuwa ta ga maulanmu, ɗan maulanmu, ɗan Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya amfana masa zuwarsa. Ina miƙa gaisuwa ta musamman ga yan uwa da suka zo daga Ghana da Lagos, da na janibina sarkin samarin Lagos, Hadimul Khairi fi ɗariƙatul Tijjaniya. Allah ya saka musu da alkhairi. Gaisuwa ta musamman ga Sayyida Hani ta gabata, Allah Ubangiji ya hutar da gajiya a gare ta. Yan uwana ahlul ɗariƙatul Tijjaniya, ahlul faida, mun miƙe a wannan guri domin neman albarkar wuri, domin wannan wuri ba ka da abin da za a kawo na albarka illa ka nemi albarka. To alhamdulillah, ga samari an haɗu, ga abin cewa da yawa, ga lokaci yadda yake. Za mu duba wata nukuɗa guda biyu game da abin da malaman nan suka gabata, abubuwan da suka ce, mu ɗan yi ta'alika, mu ɗan yi neman albarka a cikin kiransu. Na farko, muna kira ga 'yan uwa akan wannan hanya namu na wazifa, mu jajirce, mu ƙara jajircewa a kanta, domin wannan wazifa, kamar yadda shehi da ya gabata yake faɗi, wato Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim, sun yi tahsilul hasil. Abinda malaman usul suke ce masa tahsilul hasil shine abinda akwai shi sai aka ƙara faɗin shi, dama da shi, shi ake ce masa tahsilul hasil. Don haka nan ita wannan hanya ta wazifa tamu ba wata aba ce ba illa umarni ne na Allah. Don haka nan kamar ma in ka ƙi yin wazifar, ka ƙi bin umarnin Allah. Don menene wazifa? Duk abin da ka lizimta kana yi kullum, kowane lokaci ka zanto kana yin shi, shi ne wazifa. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran mu, yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Allah ta'ala yana cewa: ya ku mu'minai, ku ambaci sunan Allah ambato wanda yake mai yawa, kuma ku lizinci tasbihi na safe, ku lizinci tasbihi na yamma. Ashe mun samu lazimi na safe, mun samu lazimi na yamma a cikin Alƙur'ani. Sannan mun juya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, ga aya ta gabata an ce mu zikiri. Ya Rasulullah, bacci na ƙailula zikiri ne, aure zamantakewarsa zikiri ne, karatun Alƙur'ani zikiri ne. Ya Rasulullah, wani zikiri ake so mu yi, ko wani zikiri ya fi? Sai ce: afdalu zikiri la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Babu wani zikiri da za ka riƙe wanda ya zanto afaran shi ne la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah ta'ala ya umarce mu mu yi istighfari, mu luzunta da yin istighfari. Ba an ce istaghfir ba, a istaghfiru, kowa da kowa ku yi istighfari. Ya Rasulullah, wannan istighfari ya zamu yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas tubu ila Allah fa inni atubu fi kulli yawmin mi'ata marra. A wani hadisi ya ce aksara min 70 marra. Kaga mun samu istighfari daga umarnin Allah, mun samu la ilaha illallah daga umarnin Allah, mun samu lazimin safe, mun samu lazimin yamma daga umarnin Allah subhanahu wataala ta bakin sayyidina Rasulullah. Sannan aka zo wurin salati, Allah ta'ala ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku mutane, wato ya ku bayi, Allah na salati ga Annabi Muhammad. Sannan haka nan ku masu mala'iku ma suna salati ga Annabi Muhammad. Don haka nan ku masu imani ku tabbata da yin salati ga sayyidina Rasulullah. Ya Rasulullah, salatin nan ya ake? Ya ce man salla alaihi salatan wahidan sallallahu biha ashara, wa man salla sallallahu biha mi'atan, wa man salla alaihi mi'atan sallallahu biha alfan, wa man salla alaihi alfan yukhazinu katfuhu bi katfi ala abwabil janna. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa wa man kanat haluhu, wa man kana haluhu, wa man kana haluhu hali madad dahri yashmalu. Me halin Shehu Ibrahim? Fa waqati wa sa'ati saraftu li zikri salatan wa madahan minhu qad sirtu jayla. Sai da halin Shehu Ibrahim ya ce to duk wanda halin shi ya zanto irin halina, to madad dahri, matuƙar zaman za a ga shi na ta ɗaukaka, yana ta ɗaukaka. Me halin Shehu Ibrahim? Shi ne son manzon Allah, lizimta a kan mahallin salati. Saboda haka mun samu salati a cikin Alƙur'ani, mun samu istighfari a cikin Alƙur'ani, mun samu umarnin la ilaha illallah a cikin Alƙur'ani, mun samu lazimin safe, mun samu lazimin yamma a cikin Alƙur'ani. Har a cikin Alƙur'ani nan mu duba mu gani abin da Annabi Zakariya ya fara umarni ga muridansa, dan ba 'ya'yansa ne ba. Yana cewa Allah sa yi jami'a ayatin ala ayatin la tukallimu an-nas thalatha layalin sawiyya fa kharaja ala qawmihi min al-mihrab fa alqa ilayhim an sabbihu bukratan. Sai ce ne wa ashiya. Kaga shi kanshi ya ba muridansa lazimi. Don haka ne ya ku ƴan uwa ɗaliban ilimi, mu fahimci cewa duk abin da ka ga muna aiwatarwa a cikin wazifa ba umarni ne na Shehu Ibrahim ba, ba umarni ne Shehu Tijjani ba, umarni ne na Allah zuwa ga Sayyidina Rasulullah, umarni ne na manzon Allah zuwa ga Shehu Ibrahim, zuwa ga Shehu Tijjani, umarni ne Shehu Tijjani zuwa ga Shehu Ibrahim da sauran muƙaddamai da manyan shehunai. Don haka nan mu la jajirce akan wannan hanya. Sannan mu haɗa kawukan mu kamar yadda shehin mu ɗan shehin mu yake kira akan mu haɗin kai da rashin ganin kai. Wannan hanya namu, wani mawaƙi ya ce, wato misali, wani bahiru ne man zalla fiha ya'tali ashdama shaytan al-ghawi mursi. Wannan hanya na tasawuf na ma'arifa hanya ce mai darjiya. In kai wasa za ka darje, in ka darje za ka je ka faɗa ga wata igiyoyi na shaiɗan. Wannan hanya muƙamai ne, akwai muƙamar Islam, shi musulmi allazi salama al-muslimuna bi lisanihi wa yadihi, wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa, suka kuɓuta daga hannunsa, shi ne cikakken musulmi. Sannan akwai mumini, muƙamin imani, wanda yake yana tara abubuwa guda bakwai. Bismillahir rahmanir rahim. Aflaha al-mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun wallazina hum li zakatihim fa'ilun wallazina hum li furujihim hafizun wallazina hum li zakatihim fa'ilun wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa
إنهم غير ملومين ومن تولى ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأمانتهم وعهدهم راعون والذين هم لصلاتهم يخاف أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها. Wannan muƙamin imani ne. Sannan akwai muƙamin ihsan, sannan akwai muƙamin muraqaba, sannan akwai muƙamin muhadara, sannan akwai muƙami na taqwa, sannan akwai muƙamin ahyarul lahi, sannan akwai muƙamin awliyarul lahi, akwai su auta, akwai su kula, akwai su juba, akwai su kurba, har matsayi na agawasu. Saboda haka ne ya kai ɗan uwan muridi, kar ka kalli kanka, ka kalli bayan Allah na gari. A yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, kada ku rarraba. Shi yasa shi zan yake cewa man yashtari dara bi hubbi Muhammadi yana kullama ya hawa min a'alal barari. Saboda haka nan ya ku yan uwa, da ƙarancin wannan lokaci muke kiran mu domin mu haɗa kawukanmu, mu bi umarnin shehannanmu da suke kiran mu akan isma, mu zama abu ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara, ya mana muwafaqa. Bayan Allah da suka gabata a wannan guri, Allah ya saka musu alkhairi, wanda suka zo kuma daga baya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Shehu Mansur, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara sutura, ya ƙara ɗaukaka wannan maulidi ila al'abad bijahi nabiyika sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yawa sai ta haƙuri, wallahi lokacin shi ne ya bana haka, amma kowa ya kama abin magana, in ya fara magana za mu ji ba son ya tsaya. To amma dole kuma sai mun ce a tsaya ɗin, saboda a samu dai kowa dai mu samu albarkacinsa a wannan mazauni mai albarka. Kowa kuma wanda aka yi wani abu da ya so su zuciyarsa ko mai ƙanƙantarsa, ya yi mana afuwa, ya yi mana afuwa, ya yafe mana. Yanzu za mu gayyaci mai annabi wanda zai yi mana kirari a wannan muhalli na minti 3. Daga nan sai mu gabatar da Ashek Malam Qasim.
Yan uwa, kar a manta yadda jikan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya zo, aka yi hidima, aka haɗa hadiya. To akwai ‘ya'yan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, su ma fa sun zo. Wa ala ra'sihim as-sayyida al-hajja al-shaykha Ummu Hani. Saboda haka yana da kyau, dama jagororinmu Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, to yana da kyau mai hidima mu ba ta ita ma, Allah ya ba mu albarkacin babanta. Saboda haka sai masu hidimar su tashi, ma ganawa mai annabi ya gabatar da abin da zai gabatar. Bismillah. Masu kewayawa sai su kewaya.
Annabi Muhammad, Annabi Muhammad. Mun gode wa Allah da ya ɗago mu daga babu zuwa akwai sarki.
Sayyidul Anbiya.
Da sanyin idanu jikokin Aminu Abul Abbas, sannu da bazallahi mai gaskiya.
Kanzul Azam ya Sayyidul Anbiya.
Na sa gwani na shehun shehuna na kuma gausu.
Ina nufin annabin jiya, manzo a yau, kuma annabin gobe, wanda yake burge kowa ɗin nan, abun katakken birni, kowa da shi ke kwalliya, cikakken balarabe tsayayye, annabin da bai karkace balle ya taskaɗe, nabi da jikinsa ba ta koda da kurji, annabin nan mai rawar goshi, mai shimfiɗe ɗan gashi ya mai wani irin dara da rabi, mai dogon siririn zarfaɗe ɗan karan hanci da ya ɗan fuskarsa, mai ɗan yarkar gashin bakin nan, mai dumbul wanda in yi murmushi kuma fuskar ɗan lotsa, mai haƙori da haske, wane ƙanƙarar ruwa, mai dogon wuya, cikakken namiji, kyakkyawan nan uban kyawawa, da kyawun yake neman madadi a ina azali madad Maulana Muhammadu Rasulullah, mai kyakkyawan sage da ya taho ya zuba ya kwance a wannan kyakkyawar garfar fatar ta mai gidan Sayyidina da ba'il kalki ilmul arifina wasitat kalki karamatu zahiri jami'atul khairi manba'il judi ainil aini Dalilin qiyamati ni'matul jannati kai yi kada ga ya Muhammadu Rasulullahi. Malamin da baka da malam, kai ne masani, kai ne abun neman sani. A gurguje ga da Maulana sahibul faida, wai dan gari ba bako ba, maza abun labari ta abar wani Allah budun auliya wallahi Shehu Ibrahim dan baiwa kadimul subhanaka wa rahmu rabbina wasila ta ila Allah ta mutum haqiqina fasihu lisan qadr awliya sahibul waqti takun sanan min arna barhama zuma in ka ji mutum bai jira ka ba, dama can bai dandana ka ba. Rana kusa da Allah da kawai da mun haska musu haske maganin duhu ta saka ta sanin Allah qurratul ummatul muhammadiyya Abu Ishaqa Abu Lallashi Ibrahim kogin faida bango madakata wajen iya faɗin Annabi Muhammadu sarkin waliye dan Alhaji Abdullahi Yasi wajen Sayyid Azami Kalimatu Tijani masanin Qur'ani bai biya ni ɗauko musa damanka Nasir da rikatu Ahmadiyya al-maftuhu alaihi min al-mahdi ya rabu daga giwa barhama ki gudu sama za gudu hadari sa gaban ka inda kaso hadari ka shiga birana barhama sundadu farin wata sha kallo kudwatu anami da kala hada bila uwar albarka shamsu huda kashif ilbasi albabul maftuhi jadal hasan sisa nuru zamani sa'adatul anami Abdullah bin Haji Abdullah sayyid al-abdali sayyid al-autadi imam dairat al-fana'i sahib al-waqti sahib al-baylati sahib al-ilmi sahib al-sharaf al-shaykh Ibrahim. Abu mutan muke gurin wa su biyu wani ya mai yarwa babba dan babba Ahmad Ali dan Ali Ahmad mai ɗariƙar Ahmad jikan Ahmadu Ahmad futuwa ilimi a neme ku dole kada ka isa a jira ka zo kana Madina ka dole ko je dan Ahmad futuwa kasuwa ne ko ka je ko ka ci kayan kasuwa ka sani ko baka sani ba asibiti ka je da kafar ko a kai ka kuma kuma da sadaka mai gera suka ta Kano alhajin Allah masanin Allah mai takama da Allah bawan Allah dan manzon Allah dan Allah bai yarwa to kuma ya mai shago ne daki da wuri ka fake ko da baya kafewa a tafi daga Kano a je Madina a kasa gane ya kake a kira ka sai ba kira daidai ba in ka kira dole a zo dan Abdul Futuhati shi kadai ne a mahallinsa in ya ba da fitawa ba mai ja da shi saboda kullum kun dubai ne taskara wani ne da alkunya sai ka nuna shi ya fito yana takawa da wasu ya zuwa masallaci ga haiba ga kwarjini ga nutsuwa ga izza ga jalala ga jamala ga a san Annabi Muhammadu in ji na gaida malami uban ulama alfasihu uban fusaha ina nufin kan da a sha wanka kan saka ni abu ka shar ne ina nufin baba na Bauchi da Alqur'ani lisanin bai da adali kamili ta kimi tsoron Allah uban misali kuma gwanin gwana cikin Alqur'ani kayi jiya kayi shekaran jiya yau da kuma ta hulmi ka da ni a fagen daga na Bauchi malami wa fadan Allah Alqur'ani mai kafa kenan gangara kan wani kuma gwanin gwana cikin Alqur'ani Maulana sun tuni sai ce maka gonar sama sai dai kallo ko ne baki taki ka je garin sa ya bi ka zo garin ka ya bi ka ya je gidan ka ya baka karatu ka je gidan sa ya baka karatu Shehu Dahir bawan Allah insha Allah da yadda kake kuma Allah ya yarda wato ya cika in kana da mu'jizar Annabi ta Alqur'ani ne wacce kai Shehu Dahiru kana da makaramar Shehu Tijani hada Alqur'ani shekara 7 je ka yi Maulana in kana da makaramar Shehu Ibrahim hada Alqur'ani shekara 7 to zo ka Rukayya jika da bakar malamai mai ilimi mai aiki da ilimi ba faɗi a saba ba mai mu'amala ba cuta ba cutarwa mai nuna abu da kuma cikin aikata shi na gaya maka bai faɗi ya saba a yau da musulunci ɗariƙa da faida suna nan hannun na Bauchi dan mun karanke maganin mai haɗa rijiyar magada wannan bacin zai raba ki sai kuma misali na Bauchi malamin duniya an tsire a gidan kowa aljanna mai masoya da yawa ba da Bauchi mai abun mamaki titi mota ba a ƙetara ka sai an duba na cewa ne mutum a ƙetara mu aika ka gashi ya gama da tsohon da ma na Kaduna mai cin baki balle marasa kunya yau in ka ji ana ni ban ji ba ba hadari ya tsawa ba da ka ji an ce ta fito ko ba ta fito ba ba rana ba ce ya bai kai ka sallama musu ka zauna lafiya a nan duniya balle a kiyama gidansu dandalinsu dama nan ake da gwanin gwanaye Annabi Muhammad.
Za mu gabatar da Sheikh Malam Qasim domin gabatar mana da Alhamdulillah.
Allah mai wani tamkar kuwa.
Kan yi nisa zan durkusa in gaida Shehu da baya sa isa, duka waliyan nan sun isa amma ba a gaban su Shehu ba.
Malamai sun yi jawabai da dama. To abin da zan yi, zan yi addu'a ne wacce Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya dora mu a kai, saboda Shehu Ibrahim ya tabbatar mana da cewa walin matu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahina.
Shehu Ibrahim ya ɗauki mu'amalar mu gabaki ɗaya ya kora mu zuwa ga Allah. Don haka babu abin da Shehu bai addu'a a kai ba. Don haka ita wannan addu'a da za mu karanta, Rabbal Ibadi, to tana da tarihohi da yawa, amma kaɗan daga cikin tarihohinta shine an yi wani lokaci wanda aka samu wata 'yar damuwa a Madinatu Kaula. Shine akwai daga cikin shugabanni wanda suka samu 'yar matsala kaɗan abin da ya shafi kuɗi. To tarihi ne dogo, to amma dai matsalar ne ta kuɗi ce. Don haka a daidai lokacin shi kuma Shehu ya fito da wannan addu'a. Don haka waɗanda suka halarci waƙi'ar sai suke yanke zace cewa lallai ga abin da ya sa Shehu ya wannan addu'a. Sannan kuma na biyu, lallai mun samu labari daga manya cewa a lokacin idan Shehu zai maka sallama, to yakan tambaye ka cewa shin akwai talauci a garinku? Za ka ga amsa akwai, sai ce to ga magani. To saboda haka albarkar wannan waje da bayin Allah daban-daban suka taka, suka yi ja carbuna, suka yi addu'o'i, to zan karanta wannan addu'a da niyyarmu ga baki ɗaya. Duk wanda ya san yana da wata 'yar damuwa ta rashin jari, ko kuma an yi an yi ya fito ya kasa fitowa, kuma ya ga alamun wani alhaji ya fara faka mota za a mai ƙwace. To kamar yadda Saidi Muhammadu Murtala jiya ya faɗa, ya ce Batijjane ɗan faila in yi talauci to shi ya so. Lalle kuwa, sai dai bai kama irin wannan addu'o'in ba. Don haka da wanda suka santa a nan da wanda ma ba su santa ba, to za mu karanta ta, kowa ya niyya. Da Allah, roƙon da zan yi ni dai na farko, ni da na fara karantawa, to don Allah a mai kyakkyawan zato da kuma fata na alkhairi, kamar yadda ni ma wannan addu'a zan karanta ta ne da buɗaɗɗiyar zuciya, kowa ya samu. Bismillahir Rahmanir Rahim. رب العباد، غافر الذنوب وقابل التوب، لتقبل التوب، بطيبة جئتك إلهي تائبا وطالبا وخاضعا وآيبا، بمنزل مبارك تنزلني وانفع هنا جميع من قصدني. أجب فيوض العلم والأرزاق لزمرتي وهذبا أخلاقي. نالتهم الأسواء وقاس المحنا، فذلك أنهم وأقسم مننا. زلت لبعض منهم الأقدام فلتسمح لهم ففيك هام. لين لهم ليلا حديدا لمن أردت وارفع القيود. نراهم في البسط والرخاء أولي ديانة مع الآلاء، يمنى وصحة وفضلا زائدا، سوها لأحبابي وأبقى عابدا. من طيبة تسري إلى الظواهر وأنت تدري باطني وظاهري. نال المنى من قد أتاني أولا وآخرا يا آخرا يا أولا. زال عن الأحباب كل ضير وقد أتاهم منك كل خير. لا ضرهم تنافس في الفاني إذ كل ما يرون نفاني. أيهم إذ قد كفى نعمي فنجنا من غضب ونقم. مصدقين متصدقين وصائمين الدار حافظين. باعوا النفوس سما والأموال كالمؤمنين حبذا أعمالا. أجب يا رب بسر الذات وسر الأسماء والصفات. رب يا رب فتمم فعلا ما قد قصدوا أجلهم ليلا. كما أجبت كل عبد سألا فيما مضى فأجلنا الملا. أنت الذي ترزق من تشاء متى تشاء كما تشاء ما شاء. وأنت أكرم وأنت أرحم وأنت أجود وأنت أعلم. أنت الغني القادر المريد فلا يكون غير ما تريد. نظر لب سمع كافي إذ أنك الحي الودود الكافي. تقلب الأعيان بالأعيان فلترفع الأقوام في أزمان. قل يا صحبا فضلاء وكل من كل شيء خيره وكل. يا رب بالهادي وصحب الهادي فلتكف صحبي كل شر غالي. رب الأمين آت بالأمين كل مطالبي لكل حين. أعط العبيد بغية وعجلا لي بالإجابة أحب العجلة. لما تعودت أراني نلت كل مطالبي وإني فزت. ما قد أبت خائبا من ربي بل كلما أبت شكرت أوبي. نعمه في ظاهر وباطن أسبغني في الغيب والمعالم. زال تكدري وذاك أعظم موهبة وهبها من يكرم. لدى حوالي طيبة فالقدر لا كل الشرور أبدا وسرمدا. يا رب صل على المختار وآله وصحبه الأخيار الشفيع المصطفى، فنعم هذه الوسيلة وذلك الكما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To a ƙarshe kafin subhana rabbika, Shehu Ibrahim tsakaninmu da shi sai dai mu cewa Allah alhamdulillah. Ba amma albarka wannan addu'a da aka karanta yanzu, kowa ya gabatar da wani abu na alkhairi, ya ce ladan ya sadaukar da Shehu Ibrahim, ko ka ba da kuɗi, ko ka dubi wani wanda yake halin kaka na kai, ka san shi yana da ƙarancin riguna, ciro wata mai kyau ka bashi, ka ce ladan ka ba wa Shehu Ibrahim. Saboda me? Abubuwan da yi wannan ba mu iya biya ba. In ko ba ka da kuɗi, to samu wani adadi ka karanta ka miƙa hadiya ga Shehu Ibrahim. Shi ne sakamakon ijabar wannan addu'a da muka yi da asuban nan. Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu alaika ya mahi Mahamudu Muhammadina, mai cikar asali da kyan nasaba ga Husaini da baitikana. Soyayya ta sani kuka gun kama aiki na nuna ƙauna. Kakan Hassan Husaini, annabi kai ne abin yabona.